Shi yana da ita, ya san ta, ya menene, ya san ga wannan hoton ne a DP ɗinta, ga komi da komi da sauransu. Yanzu in yi screenshot kamar haka, sai in je in tura Malam Ibrahim. Shi zai ga cewar a ai ita ce ta faɗi wannan abin da sauransu, ba tare da yayi wani ƙwaƙƙwaran bincike ba, sai ku ga matsala ta zo ta afku. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A yau za mu koyar da wata hanya da ɓata gari suke amfani da ita domin yi wa mutane ƙage ko kuma sharri a site ɗinsu na WhatsApp. Saboda haka ka fara tabbatar da labari, sai ka tabbatar da shi kafin ka yi aiki da shi. Yanda suke amfani da wani application ne, yanda ake amfani da shi shine, bara ku ga yanda application ɗin yake. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗora. Kar ka manta, subscribe kyauta ne, ba za a ɗaukan ma facika ba, saboda haka ka daure ka danna. Mun gode. Za ka shiga cikin Play Store, sai ka yi searching ɗin Fake Chat kamar haka. Bayan ka yi searching ɗin shi, zai buɗe ma. Wannan shine fuskar, wannan shine application ɗin Fake Chat. Sai bayan ka gama sauke shi a wayanka, sai ka yi open ɗin shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, zai kama wannan fuska ɗin. Ga wani guri na a ƙasa kamar gurin da ake tura message, sai ka taɓa shi haka. Zai kama wannan fuska ɗin. A nan fuskar za ka iya rubuta, a nan gurin name za ka rubuta sunan, suna rubuta sunan wanda suke so su yi wa ƙage. Kamar a misali in rubuta Fati, gashi na rubuta Fati kamar haka. Nan sai hoton Fati, sai mutum ya je ya ɗauko hoton Fati ɗin da yake a DP ɗinta na WhatsApp. Kamar yanzu haka na taɓa wajen hoton, wannan hoton Fati Washa ne, bara na ɗora shi a misali, ɗauka kamar ita ce Fati ɗin. Bayan na ɗora shi directly, gashi nan ya hau min jikin DP ɗin. So sai in taɓa, idan tana online sai in taɓa online, in tana typing ma sai in taɓa typing, in buɗe shi, sai a taɓa save ɗin nan. Yawwa, gashi a taɓa wannan sunan Fati ɗin haka. Gashi nan ga Fati, ga DP, ga komi da komi kamar normal WhatsApp dai. So sai mutum kamar yanzu sai in taɓa gurin da nake rubuta message, sai na rubuta duk abin da nake so. Kamar yanzu bara na sa salam, kamar ni ne mata magana. Akwai wani arrow, idan yana kallon hannun dama to ni ne nake magana kenan, idan kuma ya kalli hannun hagu ita ce take magana. Bari in bar shi a hannun dama saboda kamar ni na mata sallama, salam, sai ta amsa min haka, wassalam. Sai in juyar da arrow ɗin zuwa ya kalli hannun hagu, sai in taɓa send, sai in tambaye ta kamar so, sai in senda mata, in juyar da arrow ɗin, gashi. Sai in juyar da shi ya kalli hannun hagu, sai in taɓa, gashi. Gashi dai muna chat da ita haka, tana yi min ina da mata da amsa haka. Sai in ta rubuta duk abubuwan da nake so.
Nan yanzu a misali haka, tun da dama a misali shi yana da ita, ya san ta, ya menene, ya san ga wannan hoton ne a DP ɗinta, ga komi da komi da sauransu. Yanzu in yi screenshot kamar haka, sai in je in tura Malam Ibrahim. Shi zai ga cewar a ai ita ce ta faɗi wannan abin da sauransu, ba tare da yayi wani ƙwaƙƙwaran bincike ba, sai ga matsala ta zo ta afko. Saboda haka ka tabbatar ka san haƙiƙanin labari, sannan ka tantance shi kafin ka dinga ɗaukar mataki a kai. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani bidiyo ɗinmu na gaba. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar like idan bidiyon ya burge ku, sannan ku yi share ɗinsa zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani bidiyon namu a zuwa nan gaba.